Zan faɗa bayan ƙauna da soyayya da take tsakanina da ke? Ai kin san kina so na, ina son ki. To me zan gaya miki kuma? Momi, zuzzumburan baki ba kike yi. Ladan ki ne fa.
Ladona.
Eh.
A da ka sani.
Da.
Da.
Da nake ladan?
Da kake.
Har gobe lado ne wallahi naki.
Matsani ka bani waje, wani irin ladan?
Ina za ki je? Haba momi, lado ne fa.
A da.
Lado ba.
Momi ta fi ƙarfin ka yanzu. Matsani ka bani waje in wuce.
Momi, ladan ki fa. Ladan ki momi, ladan ki. Lado ne fa. A ina ga wannan yarinya jefe min ita aka yi a garin da ta je. Ilu.
Wannan na samu amsar tambayoyi na gaba ɗaya. Wannan zaman naka shi tabbatar min da amsoshin da nake tambayar kaina da kaina, to na same su. Ka zauna ka kalli inda ba nan kake kallo.
Ai harshashenka bai isa ya gano maka me yake damuna ba.
Allah sarki, Lado kenan. A wannan zaman naka, a matsayina na ɗan adam halittar da Ubangiji ifi karramawa, na fuskanci cewar dole an ɓata maka rai, an maka wani abu wanda baka ji daɗinsa ba.
Haka
Me ya
Ah,
Mun
ka san me yake faruwa?
Sai ka faɗa.
Wata ko momi ce ta yi min abin da a duniya ban taɓa tunanin za a samu wani mahaluki a karkarar nan ba ɗaya kaf da zai min wannan abin ƙyale.
To, kamar na me fa?
Momi na je har ƙofar gidanta ta ci mutunci na. Ta ci zarafi na.
To.
Ta je har kai gaba ɗaya idan ina tuna abin da momi ta yi min sai in ji kamar in fashe da kuka ko in yi kabari in binne kaina.
Yanzu ita momin ita ta tabbatar maka da hakan, ta nuna maka cewa ta fi son wani a kanka, ko ta nuna cewar ba ta son ka, ko kuma ita ta faɗa ma da bakinta?
Ni da ita momi ta gaya min cewa ba ta so na, ta fi ƙauna.
Ka bani mamaki, kuma shi ne ka zauna haka kana damun kanka a banza a iska. Ai hakan da zaka yi ne zai tabbatar min ba kai ne Lado ba. Ai in dai kai ne Lado, ka fi ta sanin hanyoyin da zaka bi ka ɗauke mata farin ciki, ita da iyayenta da ƴan uwanta da wanda isanta da wanda ita taɓa ganinta da wanda suka taɓa hanya da wanda ya shigo garin nan ma yau in dai dalilin ta ya shigo.
Ilu ke. Ilu, kai ka san ni.
Ina jin ka. Haɓa Lado.
A karkarar nan zance na ake.
Lado na momi ba gaba da gaba ba. A da da yanzu.
Ilu, idan na ƙyale momi, to ina mai tabbatar maka cewar ni Lado ban amsa suna na Lado ba sai ka canja min suna.
A canza ma suna. A mai ka auraki. In dai ka ƙyale momi, kai Lado an canza maka suna an auraki.
Na koma Ƙwarai da gaske.
Alƙur'an.
Ƙwarai da gaske.
Mu kuma za mu zuba ido. Mu ɗan haɗa ni ba ɗan araba ba. Ni duk inda rigima take.
Ilu,
Duk inda rigima take wanda irin.
A kaina da momi.
Eh.
Zuba ido.
Kawai.
Ka sa na mujiya in dai ni da momi ne.
Sha kallo.
Haba.
Allah. Wata dai tusa bare mai ciki, na je na kalli sinima na biya kuɗi. Na kalli Chinese. Na kalli America. Kai.
Wai inda mai suke nufi da fagal ne?
Mahaukaci.
Allah.
Alƙur'an.
To ina ga sunan momi kenan. Ta haukace.
A'a. Ita ta ce ma fagal, ina ga fagal ta ce ma ka rinka munna.
A'a.
Allah, ana san ka da ɗauki. Fagal za ta ce ma ka rinka munna. Kana tunanin hankali ta ce kana da shi.
A'a, ai abin da Ina ido.
Gani.
Abin da ya sa na mai da abin kanta sunan da ta gaya min.
Yau.
Ta ta wai fagal. Wai ni za ta duba ta ce min fagal.
Lado.
Am, baba.
Wato kai kunnen ƙashi Allah ya maka ku, ko kuma ka nemo wa kanka. Shi kenan yanzu kai ba za ka bar mu mu huta ba a gidan nan kullum kai kenan ka tsokano wancan jafa'i, ka tsokano wannan jafa'i.
To kuma mene?
Baka ma sani ba.
Mene kuma yanzu?
To ina jan hankalinka, idan har ba za ka daina abin da kake ba, na rantse da Allah zan sa 'yan ƙato da gora Ƙwarai da
Ni din? To dan fashi ne ni da ba ka haɗan da ƴan ƙato da gora baba.
Malam, dan Allah ka yi haƙuri. Yaran nan ba har yanzu ƙuruciya ce take damunsa.
Ko ke fa umma, ni nan fa da kake gani fa baba. Uwata tana ƙaunata. Tana so na.
Ni ba na son ka.
Ni ban ce ba.
Malam, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri da al'amarin yaron nan, ka rinka bin sa a hankali. Eh, ka rinka masa a hankali. Wannan fa yawan faɗa na fa ba shi da kuma wani amfani fa. Ai tawa yaro faɗa, ai tawa yaro faɗa ba za a bi shi a hankula ba. Haba malam.
To baka isa ba wallahi. Ni dai baka isa ba, ba za a dinga wannan toya wannan ƙosan da ni ina gani a toya ƙosai da waken banza sannan a ce za a raba da ni in ci. Baka isa ba wallahi.
Shi yasa fa ni na gaya miki umma. Dole in bar garin nan wallahi. Wallahi sai na bar garin nan.
Kafin ruwa gudu ko kafin ruwa tafiya.
Malam kenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba kowa a gidan ne?
Aminu alaikum salam. Baiwar Allah da mutane mana a cikin gidan.
Ni ba sunana baiwar Allah ba. Sunana Momi ko kira ni da sunana na yanka Ramatu.
To na ji. In ce dai ko lafiya.
Gaskiya ba lafiya ba. Ke ce uwar shi ko?
Shiwa.
Lado.
Eh, ni ce mahaifiyarsa, ni ce babarsa.
Ki ja wa ɗan tukunne kai ya ƙara kuskura ya shiga harkata. Idan ba haka ba, zan dawo har cikin gidan nan in baje kolin rashin mutunci. Idan shi ƙaramin ɗan iska ne, to ni babbar 'yar iska ce mai lasisi. Idan ya taɓa ni ke uwarsa ni kuma ke zan zo na yi wa.
Na ga zahiri. Sannu tsaka. A a a a. Taɓi zan ɗan kuka mai ja uwarsa jifa. Na ma za mu yi. Nan da zuwa malam, baka haɗu da ita ba?
Wace ce?
Wata yarinya yanzu nan ta zo gidan nan ta ci min mutunci.
Tabbas da gani biri ne kama da mutum.
Dan ma baka nan ne, da sai kaga irin rashin mutuncin da yarinyar ta yi min, ba ta da mutunci wallahi.
To me ya haɗa ku da ita?
A to ni ko me za a da ita wannan tsakanin su ne da wannan yaron. Can ta haɗo su, ni kuma ta zo nan gida ta yi min rashin mutunci.
Ai bai kamata baƙin ciki ko damuwa ya dame ki ba a game da wannan abin da ta zo ke miki. Domin yaron nan in ne masa faɗa ke kike cewa na ƙyale shi ke kike ɗaure masa gindi. Don haka ina ganin ba wani abu ba ne.
Ni tun da ya fita a gidan nan ban ji muryarsa ba, a ido na ma ni ban saka shi ba, bare ya dawo cikin gida na gan shi.
Allah ya sauke.
Amin.
Wai umma, wai menene ne dan Allah tun da abin da miki magana kin min shiru. Waye ya taba ki wai? Ko baba ne miki wani abu?
Lado, ba dole ka ga ina kuka ba?
Menene?
Ka je ka taɓa 'yar mutane? Yarinya ta zo har nan gidan ta ci mana mutunci, ba irin cin mutuncin da ba ta yi mana ba.
Wace ce wannan, wace yarinya ta zo nan gidan?
Ina zan sani.
A'a. Wace ce wannan? A'a.
Cewa ta yi sunanta Momi, Momi take ne Ko Lare ko Laraba ko ta Bawa ko Talatu.
Momi? Momi, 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 Momi. Momi ta tafi nan gidan ta.
To ita ce.
Ta ci mutuncin ki umma. Kin san Allah umma. Yau yarinyar nan ba ta tabbata cewar ta taɓo gidan rana. Ubanta sai da na sanin haihuwarta.
A'a a'a, kar ka kuskura ka je ka taɓa yarinya nan.
Umma, Taɓa ki aka yi fa.
Babu ruwanka da ita. A'a.
Ta taɓa kin?
Idan ka je kai mata rashin mutunci ta dawo kuma ta sake mana wani ɗiban albarka kuma fa. Wanda ta ma ya isa.
Ta zo gida ta ci miki mutunci umma ki sai ki ƙyale ta.
Ta yi mana kuma idan ka je ka sake taɓa ta kuma ka san me za ta zo ta yi.
Wallahi umma ga yarinyar nan ta san na fi ta iskanci. An iska ne ni na buga a jarida. Ki bar ba ruwanki ki bar ne.
Lado!
Ba fa ruwanki umma ki ƙyale.
Lado!
Ki fa ƙyale ni.
Lado kan fa
Allah umma sai ta san ta zo nan gida.
Lado kan fa Lado kafa ka je Lado dawo yaka.
Allah.
Yaka Lado kafa ka je Lado. Zai je ƙara jawo min jafa'i, yarinya babu tarbiyya, babu sanin ya kamata ga bata ga girma na ba take gaya min magana san ranta. Dan kuka mai ta uwarsa jifa.
A'a. Allah ya taimaki sarauniyar kyau. Ai tun ɗazu ina nan ina ta tsumaye ina ta jiranki. Bai ki fito ba. Ya gida, ya kowa da kowa, ya aiki ba?
Kaga malam, ka faɗi abin da ya kawo ka, saboda ni ina da abin yi zan koma ciki.
Dama zuciya ce take son ƙawance da zuciyarki domin ina ƙaunarki, ina mutuwar sanki, na rasa inda zan sa kaina dan auren Allah da maka ban mun yi ne. Allah ya da Allah ya amsa.
Kaga malam, idan sako aka baka, ya kamata ka fito ka gaya min saboda ni ina da abin yi zan koma ciki. Ko ka ɗauka ni irin budurwarka ce momi, to ba irin ta wace ba ne.
Salamu alaikum. Malam?
Abu alaikum salam.
Lafiya? Na'am, lafiya haka kai wannan uban tagumi?
Ina fa muka ga lafiya a wannan gidan? Ai lafiya bata ishe mu ba a nan gidan. Wallahi lafiya bata ishe mu ba.
To me ya faru, gaya min?
Ai ke ma kin sani. Abin da yake damuna shine ni na gaji da matsalar wannan yaron. Yau wannan ya kawo min ƙara, wane ya yi masa laifi iri kaza, wannan ya zo ya ce wane ya yi masa laifi iri kaza, sai ka ce mu kaɗai ne a garin nan muka fara haihuwa muke da ɗa.
Malam, haƙuri za ka yi. Malam, haƙuri za ka yi, ya za ka yi?
Haƙuri kika ce.
To haƙuri, in ba haƙuri ba malam me zan ce maka?
Shi kenan babu wani mataki da za mu ɗauka sai mu ta haƙuri. Yana gasa mana aya a hannu.
Malam, hannunka baya riɓewa fa. Ba a yanke a jefar komin ciwon da yake maka haka za ka haƙura da shi.
Balaraba kenan, Balaraba kenan, da kenan. Yanzu hannun in ya riɓe ma sai ka je asibiti ka biya kuɗi sannan za a yanke a guje. Kai da kanka za ka kai kanka a yanke shi, a yanke ka biya kuma ka tafi ka samu lafiya.
Allah ya kyauta.
Amin. Na gaba.
Naka dai naka ne.
Haka ne, haka wani ya ce naka naka ne ko da za ya baka ɗan gutsuran goro. To amma shi wannan babu gutsuran goron sai dai gutsuran baƙin ciki da yake kawo mana.
To mai masa addu'a mana malam, muka masa addu'a Allah zai shirya mana shi ai. Za mu canja shi ne?
To tun da dai ni Allah ya sa na yi magana na yi magana kina ganin faɗa nake. To abin da nake so da ke, ke a matsayinki na uwarsa, ki zaunar da shi ki faɗa, ki ɗora daga inda na tsaya, inda maganar za ta shiga ta kunnensa na dama ta tsaya a ƙwaƙwalwarsa, kar ta fito ta kunnen hagu. Ya daina janwo mana fitina da matsaloli da fitintunu da rigingimu a nan garin.
Insha Allah zan masa malam, amma ka taya ni da addu'a. Saboda sai an ba a hankali malam. Ka san yaran yanzu ba ka tankware yaro da ƙarfi ka ce sai abu.
To na bayar da lokaci.
To Allah
Idan hakan ta gagara shi kenan.
Allah ya sa mu dace.
Yau.
Fasa ahe. You Mr. Ahe. Lili lili lo da dariyar danya. Ƙauna ƙauna ce, ta sani na gigi ce, na gigi ce. Daɗi hayyasa ina jin kunya. Wayo ni, mai so na momi a bar ƙaunata.
Lado.
Ina sanki.
Da Allah taso taso mu je da Allah da sauri. Ka zo ka zo ka zo.
Ina za mu je?
Taso mana dan Allah, kai ana kiranka kana nan.
Wai me ne wai?
Baban ku ne bai da lafiya, rai a hannun Allah wallahi ranga ranga. Wannan shine baba ku tace in kira ka. Da Allah zo zo mu zo.
Banza aikin. Ni na yi tunanin ma wani abin kirki ne kake kira na. Ya mutu mana, me ya dame da shi?
Shi baban naku.
Ubanka ne? Ya mutu mana.
Dan da da. Wannan yau na ga tsohon tsinan ne. Kai dai wallahi ƙarshen ka mota ce za ta taka. Ubanka bai da lafiya in gaya maka ka ce wai ka zata wani abin arziki ne?
Ka je ka gaya mai na ci ba zan zo ba.
Ka je ka gaya mar umma umman ce ta aiko ka ce na ce ba zan zo ba.
Ita ma uwar taka?
Uwarka ce?
A.
To ka je ka ce na ce ba zan zo.
Ta tana gida na adana abata.
To ka ce ba zan zo ba.
Lado!
Ilu.
Dan dan dan.
Me kake wani kame mun sai ka ce ka ga Buhari?
A to ai taken Najeriya zan ma. Take zan maka kawai wanda idace ni ɗin nan ni na koya maka iskanci, amma yau ka nuna min cewa ni ba dan iska ba ne. Ka nuna min cewar ƙaramin dan bariki ne ni. Kunkumi na bai kai bariki ba.
To ni na ce ba zan zo ba. Ka je ka gaya mata ba zan zo ba.
Ba wannan saƙon ba baki na ba. Haka kuɗin tsino Allah ta hau.
To ba abin da dame ka, tafi ka rabu.
Kai! Kana tafiya in ba za ka fashe ba Allah ya tsina.
Ilu kar ka ƙara.
An Allah ya tsine Kai zan yi kisa wallahi yau.
Kar ka ƙara duka na Ilu. Dan Allah Allah ya yi ka da auki ne saboda da kai.
zan tuna da. Kai din banza kai din wafi.
Je ka.
Sha sha mai sha shan wani guri. Sha sha sha. Wanda bai san mutuncin kansa ba.
Kai ka isa ba ka zo ka dinga yin magana wai wai baba ne zai mutu. Ya mutu mana. In ya mutu sai me? Mutumin da yake cewa zai tsine mu. Haka ke gaya mun wai zai mutu, ya mutu. Aikin banza aikin wuri.
Malam, ka daure ka ci abincin nan, sai ka ci abincin nan ba jikinka zai kwari, amma a ce mijin ya ce yana kwance baya cin abinci?
Balaraba.
Na'am.
Abin da nake so ki gane, abincin gaba ɗaya in na ci ba na jin daɗinsa a bakina gaba ɗaya.
To ai malam haka zaka daure ka ci ko ba daɗin, haka zaka daure ka ci malam.
Balaraba, wai yaron nan tun da na kwanta rashin lafiyar nan, bai zo gidan nan ba ne balle ya tuna ma cewa ya zo ya duba shi.
Wallahi sai da na aika a kirawo min shi lokacin da jikinka ya tsanani, amma yaron nan ke magaɗe ya ke ƙasa ƙasa ya ki zuwa gidan nan, ya ce ba zai zo ba. Ba san ya zan yi da shi ba.
Kai.
Kai Lado ba mahaifinka ne ke ma magana ba, tsuguna a nan.
Nan gidan arna ne da za ka shigo ka zo ka wuce mutane kana musu
Ban san da mutane a wajen ba ba.
Baka sani ba.
Zauna mahaifinka zai magana da kai.
Ni ku ƙyale ba sai na zauna ba. Ya faɗa a kunne ne yake ji.
Kai Kai yanzu ina matsayin mahaifinka in kwanta rashin lafiya kwana da kwanaki a ce ban sa ka ido na ba, baka zo ma ka duba ni ka sanya nake ba.
Nan nan ma zan. To da tija in banda abinka rigima irin taka me zan maka, me rashin lafiya ka ni kaga da zuwa na da rashin zuwa na duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Kai kwal ubanka, ka ji nace kwal ubanka.
To umma zan bashi lafiya ne?
In ba za ka bashi ba ka gaya mai magana mai daɗi ba.
Kin ga Balaraba, ƙyale shi. Duniya ce ta ishe shi riga da wando. Ta fi kuma bagaruwa jima.
Haka ne wannan malam.
Kuma ina tabbatar maka yanda kai min sai an maka. Sha sha sha, mara kirki, mara mutunci, la'ananne.
Malam kar ka tsine masa, ba tsine masa ba ma ya yake, ya muka kare da shi haka yake gala.
Ki bashin tsine masa, tsinanne ne ai.
Malam ƙyale shi ka tsine masa.
Kina da ji a gaban ke tsina.
An tsine ma.
To shi kenan tun da ya tsine mu.
Sai menene?
A gaban ki da ya tsina.
Sai menene? Tashi ka fita ka bar mun gida.
An gama. Amma zan ban ma gidanka. Ga gidan nan idan wata tsiya ne gidanka ji a shiga sha.
Mara kunya, mara mutunci. Sha sha sha. La'anannen yaro, me amfanin haihuwar wannan yaro?
Ado?
Na'am.
In ya kula duniya neman albarkar rayuwarsa.
Me ka gani?
A ce mutum mahaifinsa ya kwanta jinya, bai cutar nan wata da watanni, Allah ya karɓi rayuwarsa.
Eh.
Ba ka je ka duba shi ba. Bai je ya duba shi ya ga lafiyarsa ba, an tura ya je ya je ya je. Har mahaifin nasa ya kwanta dama bai je ba.
Wannan maganar dama za ka gaya?
Ita zan gaya maka mana.
To ai ba sabon labari ba ne. Nan yanzu da na wuce su Masa'udu na gansu suna ɗiban ruwa a rijiya, hirar suka tsayar da ni suke mun to me nawa me kuma zan yi. Shi fa wannan da kake gani gaba ɗayansa baya so ya cika da imani. Dan duk mai son ya cika da imani iyaye ba abun wasa ba ne.
In ya kula neman albarka. In ya kula dole neman albarka. In ya kula dole neman albarka. Kuma ka san wani abu ma?
A.
Ita kanta cutar da ta dalilin ajalin mahaifin Lado.
Eh.
Shi ne sillarta. Shi ne yau kawo ƙara, yau kawo ƙara, gobe. Ya ga ƴan wancan ya bi ta kogi da ta je ɗeba ruwa, ya je ya tare wancan, ya tare ƴan gidan wancan, kullum a kawo mai ƙara a ce Lado ya kaza, Lado ya kaza, Lado ya tsokani wane, Lado ya ɗauki kayan wane.
Eh.
Shi ne fa yi dalilin abin nan.
Tabbas biri ya kama da mutum. Ni ma na yi wannan tunanin to amma kada in faɗa a ce na ce. Dan yanzu ka san mutanenmu kafin ka ƙarasa kana cewa a za su kai ma har Z.
Abin da kowa ya riga ya sani. Abin da kowa ya riga ya sani, sharrin abokai ne da yake tare da su, su asawansi.
Su yake biyewa.
Gaskiya dai sai haƙuri.
Mutum yana biyo irin su Asabar su shirya abin kirki.
Amma dai kai, wato iya cikin matsala. Ba kuma zai gane ba sai nan gaba in ya haifa, don na san ni abin da nake tunani yacce ka san buri aka yanka min ran sunansa gaba ɗaya baya ji ya addabi garin nan.
Baya ji, baya ji. Kai, Lado, Lado.
To fa akwai alamar tambaya, ina gan an bi salsala da buri aka yi hakikarsa. Don iskancin da yake a garin nan, babansa fa mutumin kirki.
A'a. Ba haka bai ba, mahaifinsa mutumin kirki, ya za a yi mai hakika da biri?
Eh, to kuma haka.
Wannan kai kacin maguzawa kuma? Kai dai kawai shi ne dai kawai dai bata rayuwarsa ya zama mutumin banza.
Eh.
Allah ya shirye shi.
Amu.
Allah ya shirye shi. Mu abin da addu'a da mai kenan. Allah ya shirye shi in mai shiriwa ne. Ko ma mai shiriwa ba ne shi kenan.
Wato
Yanzu abin da za a yi.
eh, eh.
Zan je wajen Alhaji Tsalha. Kuɗin riɗi da muka yi muka auna.
A ya kamata ka je.
Zan je na karɓa.
Ka yi sauri saboda lokaci.
Ka san yanzu wannan zamanin baka wasa da.
A ƙwarai kuwa.
A'a.
A miƙa mun gaisuwa kafin in je.
To shikenan.
Yauwa, sai an jima.
Sai mun haɗu. Masha Allah.
Wato shi ya zata duk magana, duk abubuwan da zai gaya mun, wai na zata sababbin ma magana zai gaya, ashe wannan zancen ne. Ai in dai wannan ne ma a gidan rediyo za ka iya. Don wannan iskancin wannan ɗan iskan daga nan har Freedom.
Sannu? Eh, sannun ku, ina gajiya, duk kuna nan kalau, ya gida, ya kowa da kowa, iyayenku? Duk kun min shiru. Ke ni fa ba na abu ne yasa ni tsaye da ku ba, ƙauna ce. Ina mutuwar ƙaunar ku a raina. Ina son ki. Wallahi ina mutuwar ƙaunar ki dan zuciyata ba za ta taɓa samun nishaɗi ba in ban same ki ba. Eh.
Ni kuma ba gaya miki.
Haƙiƙanin gaskiya ke nake so, Firdausi. Domin zuciyata gaskiya tana tare da ke. Idan ba za ki damu ba.
Da Allah malam dakata, ni za ka kalla ka ce kana so in yi me da kai? Allah ya tsari gatari da saran shi.
Amma ka yi ƙololuwar raina wa kanka hankali. Ka ɗauka mu irin wancan ce? Ballagaza da kare da doki duk nata ne?
Da fatan dai ka gane karatu.
Ban fahimci me kuke nufi ba fa.
Ina nufin momi budurwar nan taka tasi no.
Tasi. Tasi no garage. A amalanke no garage. Marasa mutunci. Ke Allah na tuba ma ban da rayuwa. Ke mami tafi ku komai fa. Allah na tuba ma kun ban da ma Allah na tuba kun je kun ni kun dan koyi wanka. Ya za a yi ba sai ina san daga cikin. Mami ba tafi ku komai ba. Falan nan ne kawai ya bata ta. Aikin banza, aikin waje.
Ni ne nake sallama.
Ka sani ai, na ji murya.
Na zo ne in sake kawo ma ka shaidin ɗanka. To ai ɗanka da haihuwarsa wallahi gwanda barinsa.
A gurin ka kenan. Amma ni a guri na ba haka ba.
Ni na gaya ma.
Tunda shi Allah ya ba.
Ni na gaya ma.
Kuma kai Malam Musa, ka kiyaye kanka wallahi. Idan ɗana lalatacce ne na kamar haka. Kada mu yaudari kanmu, mu tari mu yi wa tufka hanci. Kai ma naka lalatacce ne, tunda kai da bakinka yanzu ka faɗa ana kawo ƙararsa.
To ai ɗanka ne ilalata ɗana, ina gaya ma. Ɗanka ne ilalata ɗana. To ina ba sake gaya ma ka shaidi. Ka gaya mar wallahi ya fita hanyarsa. Ya yaro ya zama annoba a gari, kowa sai abin nan zancen yaron ka yake. Eh?
Shi kenan in kai haƙuri ma zan ɗauke shi daga nan garin gaba ɗaya.
Kowa sai zancen yaron ka yake. Ka ga barin gayawa wallahi ɗanka da haihuwarsa ba gwanda annoba, abin nan gwanda barinsa. Da haihuwarsa gwanda barinsa.
A gurin ka kenan. A gurin ka kenan.
Ni na gaya ma wallahi ka shiga tsakaninsu.
A Malam Musa, ina so ka sani ka ƙi naka duniya ta so shi. Ka so naka duniya ta ƙi shi. Kai me yasa kake da son kanka ne?
Salam. To ai malam, yana da kyau a ce ka zo ka yi gida da tsafta.
A Balaraba, wai ina yaron nan yake?
Ai yaron nan tun da ya fita ya bar gidan nan, to bai dawo fa cikin gidan nan ba.
To wai shin da ina da ina yake zuwa ne?
Haba malam, ya za ka min irin wannan tambayar bayan ni mace ce ina cikin gida a zaune? Kai ya kamata ne wannan tambayar.
Balaraba, kin san abin da nake jin tsoro? Ina gudun yaron nan fa mu'amalarsa da yaran nan lalatattu, kada ya je ya shiga harkokin nan na shaye-shaye da suka yi yawa da matasa suke yi.
A'a malam, yaron nan baya shan komai. Ya kamata idan yaron nan ya shigo gidan nan ka rinka bin sa a hankula malam, ka rage irin wannan faɗin da kake masa. Bai kamata ka wa ɗanka mummunan fata ba. Haba malam, ka san shi ba zai yi ba. Kuma kai masa baki malam. Ina cikin gida yaro ya tafi can yana namiji, amma a riƙa tambaya na ina yaro da ina zan sani. Ba wani mace ba ne da zan yi da yin shi a cikin gida kullum.
Ado.
Na'am.
Waya na ga gaba ɗaya kayi dungun dungun yadda ka san wanda aka yi mutuwa.
Eh?
Gai ne gaba ɗaya ka wannan hikace wanda aka yi mutuwa.
To ai ni ai kai ban wannan tambayar.
Ya yi Lado matsaloli da yawa.
Me yake damu?
Ai ni Lado abin da yake damuna da yawa. Abun ɓacin rai da baƙin ciki. Wai a gidanmu yanzu ka dubi yadda nake ƙoƙarin kare hakkin iyayena.
Me yake damun ka?
Wai babanmu ya fito ya ce min wai ya ga alamun na fara zama ɗan iska.
To ai kai gwara kai. Ni nan fa da kake gani a cikin gidanmu. Ba abin da ba a gaya min. Dan iska na zama dan iska tantiri na rasu sarrafa ya za su yi da ni. Kai ba gwara kai ta suke ka fara fa kai.
To ni Ni abin da ma ke ɓata rai a cikin dangin wai har da mai wai in na gajiya sha zan.
Kai ba gwara kai ba ma.
Kuma wallahi Da zan gajiya sai na sha.
Giya. Ka sha giyar?
To bayan tabbatar musu dai.
To ai ba za ka same ta a karkarar nan ba sai dai abin ne. Kuma ba an ce waɗuwa ake ba ne an sha?
Kai albishirinka na taɓa ka da alheri.
Goro.
Momi ta dawo.
Dan uban.
Alƙur'an momi ta
Mami ta dawo? Ras! Allah!
Ta ma zo muka tafi da gudu za mu irin abu da na tura. Sai babanta ya fito.
In ka zo Allah sarki.
Sai na waske. Har mun dawo mun yi haka irin za mu ta Indiya ba mun kalli sinima ban nan.
Sai ka zame. Sai mun za ka yi harka ta.
A'udhu billahi.
Harka ta dawo.
Ƴan kuɗaɗen nan naka suna nan?
Haba. Haba Alhaji.
A da.
Sai kai.
Ni yanzu maganin basir zan tafi mai.
Allah.
Jiya jiya haka kurin da zai ina tuka.
Ai ni kamar na san da haka na sha maganin sanyi.
Allah ko?
Ba da ba na iya zama wajen ya.
Ka rage mu je ka.
Ai.
Wanda bai yake da wannan ɗin tashi mu je.
Sai kai.
Alƙur'an tashi mu je. Tun yanzu mu kafa layi, mu kafa layi.
Sai kai. A'a.
Ni kabbara mu da ki anna.
A rarraba mana kuma ba.
Alƙur'an kabbara mu da ki anna.
Ai mana rabo.
Uwar yawon daga nan maƙota ta faɗa nan maƙota ta ki zaman gida. Yanzu ba dan Allah sa ina nan ba da yanzu yaro ne ya sa mana sanan ya ɓata wannan dabba. Ha! Bari su dawo, ni zan wuce bukar hanci.
Da Allah ka tsaya ka dawo hayyacinka.
Ilu, Ka san Allah?
Lado? Lafiya na ga ka shawo mai haka.
Ai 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 wallahi. Kaga tafiyar nan da nake.
Na gani.
Masifa da bala'i ba irin wanda ban gani ba a hanya. Gidan mutumin ka na shiga.
Wa kenan?
Mai 80. Malam Musa mai 80. Na yi rab da akuyarsa. Nake gaya ma.
Za ka auna ta.
Na ja ta riki riki riki. Yuf! Ya damta.
Lallai ku kaga ta yi hankali. To kai garin ya ka ƙwace wa ajali haka.
Ai yana da buƙata ya tsuke zai gama tsuke wando ya mun mari ɗaya.
Eh. Zai daidaita.
Zai daidaita ya turmushe ni. Wuf na jin ne waje.
Ai ku Allah ya taimake ka.
Allah.
Kaga baka da mushe mutumin nan?
Eh.
Tsohon dan koka ne.
Allah.
Alƙur'an da ya ka da kai shi kenan. Kaga yayi dambe, yayi rawar goge, yayi bori, yayi ataya, yayi ƙoroso, yayi wannan kiɗan komo.
Haba. Shi ya sama. Ni ina jin wannan marin. Ina jin marin nan.
Ka san ba na halitta ɗaya ba ne.
Na san ba na halitta ɗaya ba ne. Na ga taurari.
Ai ina ga ma sai a hankali.
Haba.
To ni kaga nan da kaga na baro ina sauri neman Allah da zan karanta nake.
Eh. Allah.
Alƙur'an ina yarinyar nan da muke tare?
Eh.
To ina baro nan, ina baro nan, yanzu gurinta na baro.
Na Musa.
Kuma na gani nan, ina ilu ne, gani.
Ina ilu. Ai Musa da ya marin sa ya firgita ni.
A dole wallahi, ga muka mukin kanan duk ya koɗe wallahi.
Malam Musa. Haba, haba, haba.
Allah.
Sitireta fa.
Wallahi tallahi ka ji wallahi tallahi.
Ai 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 sitireta.
Allah ka ji, wallahi ka ji.
Um, a a ina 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 ilu.
Wallahi. Allah sarki. Gani nan, gani nan wallahi, gani nan wallahi.
Ilu mari na kai.
So sa maka ne. Shi wancan hannunsa kaga hannunsa akwai guba.
Ka san me yasa ban ƙyale ka?
Ina jin ka.
Abota.
Eh haka ne wallahi. Yanzu ina wajen ina zani.
Abota. Ina za mu ne yanzu?
Yanzu kaga nan ka baro bala'i.
Me kudu? Eh, masifa ce.
Nan na kuntuko tsiya na baro tsiya na eh to sai dai mi gabar masama lada.
Kai ma tsiya ce a nan. To, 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 mi gabar ɗin?
Duk da akwai mai bi na bashi a gabar ɗin to amma shi sauƙin sa idan rayuwa bashi hanji ne ruwa.
Yana cikin uban kowa.
To ba abin ka na kuɗi ana abin ka na sallah.
Me nan ɗin? Me nan ɗin?
Ya gudu haka.
A Ilu, ina so dama amma nasiha. Ka kai ba yaro ne ƙarami ba, ka mallaki hankalin kanka. Ilu, ka kai ɗa namiji ne a gabanmu, sauran ‘yan uwanka duk mata ne, suna gidajen mazajensu, suna gidan aure. Ilu, wataran idan na mutu, misali duk wata ɗawainiya da nake yi musu, da duk wani abu da nake yi wa yaran nan, wataran kai ne fa magajina, kai za ka ci gaba da wannan ɗawainiya. Saboda haka dan Allah, dan Annabi Ilu, ka taimaka min, ka taimaka mahaifiyarka, ka zama yaron da jama'ar gari suke yabo da sa musu albarka. Ka ji ko?
Insha Allah, ni dama tuntuni na yanke shawarar raba mu'amala ta da Lado. Dan shekaran jiya babarsa ta kira ni, ta ce mun je in kira shi babansa bai da lafiya. To na je ya nuna mun ba zai je ba, sai na ga bai kamata a ce wanda baya wa iyayensa biyayya a ce ni ina tarayya da shi ba.
Na gode. Allah ya shi ma albarka. Allah ya ma albarka.
Malam Rabo.
Ma Musa.
Na zo gurinka ne in kawo ka shaidar ɗanka. Ka ja kunnen ɗanka ka gaya mar kar ya ƙara zuwa gidana ko karen gidana ya kai wa farmaki balle rabata.
Ma Musa na ji. Ka yi haƙuri, insha Allahu zan yi wa tufka hanci. Kuma ka san shi yaro ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Idan da dantani ne wallahi ba zai shiga gidan wani ba ma ya taɓa kayansa.
To Malam Rabo, mu ba mu da yaya? Mu namu yayan suna taɓa kayan wanne? Eh? Ha! Mu namu yayan mu ma muna da su amma ba sa taɓa kayan kowa. Ni ne na gaya ma kai maka shaidi.
Kar ka damu.
Kar ya ƙara zuwa ya kai duk wani abin da ya shafi irin wannan ya je gidana.
Na ji Malam Musa, ba zai ƙara bi ko ta ƙofar gidanka ba, ko ta hanyar gidanka ba zai kuma bi ba. Insha Allah.
Ni ba na ce kai ba ta ƙofar gidana ba, na dai gaya ma kar ya ƙara zuwa gidana ya ce har zai ɗau dabba ta. Ka ji abin da gaya ma ko? Ka ja kunnen su wallahi.
In ban da ma sha'anin yara da ƙuruciya da albasa ba ta halin ruwa ba, ni in dantani ne wani ma ba zai ɓacin rai ba balle ya kuka. Ni da kowa ma ba zai yi kuka ba daga nan har duniyar nan ta daɗe an daina kuka ma an daina ɓacin rai in dantani ne. Yaran zamani albasa ba ta halin ruwa ba wallahi.
Me ya kawo ka? Me ya kawo ka gidan nan? Wa ya ce ka zo? Wa yake neman ka? Wa ya buƙaci zuwan ka gidan nan? Ka je can, ni na sallama ka, na sallama ka a duniya.
Yanzu Umma.
Ba na buƙatar ka.
Mutum da gidansa a ringa tambayar sa me ya kashi.
Ƙwarai kuwa na sallama ka. A nan kana ka tafi ka bar mutum bawan Allah na mahaifinka yana kwance hajaran majaran ba shi da lafiya, babu yadda yake, baka zo gidan nan ka duba shi ba. Har Allah ya karɓi ran bawan Allah nan, sai yau ka ebo kafa ka taho min cikin gida, to babu ni babu kai.
Ba ke ba ni. Kin sallama ni kika ce?
Ƙwarai ko na sallama ka.
Kin sallama ni.
Na sallama ka.
To ba tun da fa kika riga kika sallama ni fa. Tun da fa har kika ce kin sallama ni. To zan fita in bar gida. Ki sani ba zan ƙara dawowa ba.
To in ka bari sai me? Sai me?
Shikenan. Zan tafi. In ba ke ƙara gani na a gidan nan to wani babban al'amari ne ya kawo.
Rike ka na yi ko kuma cewa ne kar ka tafi? Ban fa riƙe ka ba, babu wanda ya neme ka, babu wanda ya ce ka dawo, wa ya janyo ka ya ce ka dawo cikin gidan nan ne?
Umma, amma duk yadda aka yi ba ke kika haifan ba.
Ba ni na haife ka ba?
Eh, inda ke kika haifan ba za ki ringa ke ma ki tsina kamar yadda ya tsine mu.
Lado, dole ka ce haka tunda ka fitsare kafarka, ka zama fitsararre, ka fitsare kafa nan, dole ka faɗi haka Lado, dole ka faɗi haka Lado. Amma Lado, ka je duniya ce ta ishi gaba ruwa jima, tana jiran ɗan da ba a haife shi mama, bare kai da ka zo duniya ka iya wanka, ka iya sa riga, ka iya zama ka ci abinci, tana jiran wanda bai zo ma bare kai wallahi.
Dakata, dakata. Baka ji abin da Hausawa suke cewa ba? Kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Haka aka yi.
To tun da ka bar gida da gida da gidajen makota ma duk sun bakka. Ai ka bar kowa a gida. Ka baro uwa, ka baro uba, waye baka bari ba?
Haka ne. Haka ne.
Mai unguwa da kake tunanin zai zo nan, babu wanda ya san ina da wata kyakkyawar alaka da kai. Tun da ka sauka a unguwar nan na ga ba mutumin kirki ba ne kai. Ban haɗa hanya da kai ba balle ai tunanin irin wannan ranar za a tada ni tare da kai. Na yi ma haka ne don in kira ka ka saitu ka zama mutum kamar kowa in taimaka maka.
Haka ne.
Saboda haka shawara ta farko, ka lallaba idan Allah ya kai mu dare ka naɗe fuskar ka da wannan abin. Saboda in aka ganka ai sai inda ƙarfin su ikare.
In ya haka ke.
Ka laɓe yau, ka lallaɓe fuskar ka, ka ɗaura ko ina.
Na gane. Na gane.
Ka fita ka bi sunkuru, ka bi duk inda za ka bi.
Eh.
Ka tafi gida ka je ka ba iyaye haƙuri, ka nemi gafara a yafe ma, wallahi sai ka ga daidai. Amma wannan rayuwar da makamancin masu irin waɗannan abubuwan ba sa ganin daidai.
Gaskiya ne.
Ai an bar gida baran-baran, an bar iyaye.
Gaskiya ne.
A ga daidai.
Ni yanzu ka san wani abu? Babban tashin hankali na ne a duniya. Mai unguwa ya san ina nan.
Ai ba an wuce nan, ba zai san kana nan ba. Magana ta ƙare.
In Allah da zan koma gida.
Ka je ka biya wa mutum buƙatarsa, kai taka bata biya ba.
Duk wata mace fa da ya aura fa ta sanadiya ta aure ta. To ni tunani na wai taimaka musulunci ne raya sunna zai. Ashe ba ƙauna haihuwa.
Shi kuma mutane ma ina mamakin mutane. Daga wanda ije iko rambokan da shi wanda yake aikata abin ma abun mamaki kamar ba haifarsa akai ba. Kuma wasu ba za su bari a haifa ɗan adam ba. Da ba a haifa haka kuke kai.
Haka suke.
Ai har da kai nake ai haɗawa biyu ne. Da ba a haifa ku kwazo. Da ana mugunta a naƙishe mutum a hana shi zuwa ku kwazo.
Ba za ku zo ba.
Ba za ku zo ba dai. Duk ba za mu zo ba.
Haka ne.
Ka je ka biya ma bukatarsa. Ka zo yanzu mu je ɗaki ka shishshirya kayanka. Abin ni zan ma ƙara ma wasu ka tafi da su, ko kuma ka tafi saket ɗinka ma ka a ganka da kaya rinƙui rinƙui dai da dai shawara ta kama. Ko ka tafi da kaya ko ba kaya, ka naɗe dai fuskar ka.
Ai ni kaga wannan rigar tun wacce ka bance ka ce in cire wannan rigar.
A'a, ai na ban ma wannan, ka riƙe ta.
To.
Tunda ka karɓa na baka, kuma me zan ƙara yi da ita? Allah ya shirya, Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka. Wannan rayuwa.
Yanzu mu je ɗaki.
Mu je ɗaki kawai a canja. Allah ya shirya.
Amin dan annabi.
Ai labarin ka ba shi da kyau, Allah ya shirya dai.
Ban ce kar ka ƙara dawowa cikin gidan nan ba?
Umma, wata alfarma na buki mun.
Alfarma? Ai ba ka da wani sauran alfarma a wajena. Ka je can duniya da ka zaɓa ta zama uwarka ce maka alfarma. A nan fa ka ce ni ba uwarka ba ce. Ko ka manta? Ka je wacce ta haife ka taimaka.
Haba umma. Duk duniyar nan fa ba ni da wacce fa zan je gaban ta nemi alfarma ta min in baki ba.
Ai bakin alƙalami da ya riga ya bushe. Na tsane ka kamar yadda ka tsane ni a matsayina na mahaifiyarka.
Haba umma. Duk duniya fa ba fa wanda zai gaya mun, ba wanda zai mun maganin abin da ke damuna. Ba wani mahaluki a duniya da zai iya wanke min irin abin da ke damuna a zuciyata umma. Ke kaɗai zaki min maganin abin nan. Dan Allah dan Annabi umma, in tambaye ki. Dan Allah waye mahaifina? Balaraba.
Na'am. Garba.
Umma, kin san shi ne? Waye wannan umma?
Dama ashe kana nan?
Wallahi Balaraba, ai tun wani lokaci da shagona na kare al'amura duk suka ƙwace gaba ɗaya na koma ga ruwa. Yanzu nan na zo huce aka ce min an ce in kawo ruwa gidan nan, shine na zo in tambaya jarka nawa zan kawo, sai na ganki. Kwalla.
Umma, shi wannan waye shi a danginmu?
Wannan shine amsar tambayar da kai min.
Kaman yaya?
Umma, kina nufin wannan shine mahaifina?
Balaraba.
Na'am.
Dama haka kike?
Garba, yaushe za ka sake kawo min ziyara?
A'a, a duk lokacin da kike ga mai gidanki baya nan, ki sanar da ni.
Ka zo ran Asabar.
Kin girma Allah.
I baya nan.
Me kike son to miki da shi?
Balangu mai zafi.
Ye? Duk ƴan kuɗaɗen nan da nake bin ki a shago, na ban miki.
Na gode, godiya nake. Kuma daɗi na da kai Garba. Kai tsoro, ka dinga shigowa kan katse mutumin nan baya zama, matafiyi ne.
Balaraba, ba kasafai mutum yake shiga gonan mutum ya kama noma katakan ba tare da cewa haƙƙinsa ba ne, sai ka yi ɗan duke da shi.
Haka ne.
Ko ba gane ba ne?
Haka ne.
Amma zan dawo ran Asabar.
To Allah ya kai mu, Allah nuna.
Alƙur'an. Sai fa na zo.
To sai ka.
Alƙur'an sai na dawo.
Ha, ga mahaifinka nan, Garba ga ɗanka nan.
Na samu ciki, sai ne gum da bakina na lallaba asiri saboda kar asiri na ya tono.
Amma Balaraba, me yasa tun farko baki gaya min ba domin shigar da ƙara kotu ta bani ɗana?
Yanzu Umma, dama ni kwata-kwata ba ta hanyar aure aka same ni ba. Amma nake taka duk wanda na ga dama. Amma Umma, kin cuce ni. Ba zan taɓa rayuwa a kusa da ku ba, ba zan ƙara rayuwa a kusa da ku ba da sauran jama'a. Kar ka taɓa ni, kar ka taɓa ni, ka rabu da ni, ka rabu da ni, kar ka zo kusa da ni. Gwara zan tafi can in nesa da ku, inda kwata-kwata ba a san da ba, ba a san cewar ni wane ne ba, ba a san kuma ni ɗan gaba da Fatiya ba ne. Ka rabu da ni, ƙyale ni kawai.
Lado. Ai duk duniyar nan baka da wani uba da ya wuce ni. Eh? Ai dole kai alfahari da ni, ni ma kuma dole yi alfahari da kai. Iko Allah. Balaraba.
Na'am Garba.
Kin ga abin da Allah ya yi. Iko Allah.
Kaga sakamakon balangu mai zafi.
Haka ne kuwa. Balaraba, kin yi idda ne?
Tun yaushe na gama idda, ni na gama idda, kawai jiran miji nake.
Gani.
Kai.
Kike nan.
Tuwo na mai na.
Haka.